Mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Yau dai 10 ga watan Maris shekarar 2022 rana ce da kamar yadda aka saba kowace shekara Hukumar Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta saba warewa matsayin ranar wato wayar da kai game da cutar koda. Muna fata mu lalubu wani hali masu wannan lalura suke ciki, kuma waɗanne ƙalubale cutar ke zuwa da su. Domin jin amsoshin waɗannan tambayoyi, shirin Barka da Hantsi ya sake gayyato Dr. Aisha Nalado, ƙwararriya akan koda daga asibitin koyarwa na Aminu Kano. Dr. Aisha Nalado, shirin Barka da Hantsi yana miki maraba.
Na amsawa, na gode.
To, wannan kwanan wata da aka saba gashi shekara ta ƙara zagayowa. Shekarar da ta gabata iwar haka kin shigo wannan zaure mun tattauna kan wannan lalura, ƙalubalanta da kuma halin da waɗanda suke fama da ita ke ciki, musamman a nan jihar Kano. Gashi yanzu shekara ta sake zagayowa. Yaya tasirin lalurar yake ga waɗanda suke fama da ita? An samu raguwarta ne ko ƙaruwarta aka samu?
To a gaskiya ina mai sanar maka cewa daga sanda muka yi magana da kai zuwa yanzu ina iya cewa cutar nan ƙaruwa ta yi.
To, ƙaruwa.
Ƙaruwa ta yi, kuma wani abin mamaki ƙaruwan ma da ta yi, a da cutar muna samu a wajen manya ne haka wanda suka yi shekara 40, 50, 60 zuwa 70. To yanzu ina mai sanar maka cewa cutar yawan da ta yi a ƙananan yara ne ƙasa da shekara 30, daga mata har maza.
To kun gano me ya janyo aka samu wannan yanayi?
To, har yanzu dai binciken muke yi, muna nan muna neman mu sani, saboda a duniya ma gaba ɗaya cewa har yanzu dai a irin ƙasashen waje da suka ci gaba ita wannan cutar ta fi yawa a manya masu shekaru. To amma mu kasancewar cutar ta yi yawa a wanda suke da ƙananan shekaru, to muna dai nan muna neman kuɗaɗe da za a bamu, saboda irin wannan bincike yana buƙatar ka faɗaɗa bincikenka. Wani abubuwan ma wanda sinadarin mu ba lalle muna da shi ba. To amma a gaskiya za mu iya faɗa abubuwa wanda in na gama magana da kai na gaya maka abubuwan da suke janyo cutar ƙoda, to me yiwa mu kanmu mai hatara mu ga akwai ƙaruwa abubuwan da cutar ƙodar wanda suke sa cutar ƙoda wanda su ma sun ƙaru.
To dama shi wannan kwanan wata an ware shi domin wayar da kai ne kan ita wannan lalura. Menene yake janyo ciwon koda?
To bari in fara da cewa meye ma cutar ƙoda. To shi dai ɗan adam a cikin jikinsa ita ƙoda tana kama da halittar wake, kuma tana ɓangaren hagu tana ɓangaren dama, a ɓangaren ciki kenan, daga kwiɓi kenan. Kowane ɗan adam yana da ita. Sannan ita in an ce kana da cutar ƙoda, to zai iya yiwa zazzaɓin ƙoda ne, zai iya yiwa fushin ƙoda ne, zai iya yiwa jeji ne kuma na cikin ƙoda. To a koma dai me abin da ake cewa cutar ƙoda shine ƙoda na wani lokaci ba ta aiki. Aikin ƙoda ya tsaya, kuma ita aikinta a jikin ɗan adam kamar rariya ce. Tana tace duk wani abu da ya shiga jikinka. Ita ƙoda za ta riƙe mai amfani, wanda ba shi da amfani zai fita a cikin fitsarin ɗan adam. To in aka ce cutar ƙoda kuma kenan fitsarin nan ba zai fita ba, kaga wannan cuta da ya kamata a tace a fitar da ita to ba ta fita.
To kin yi magana akan fishin koda da zazzaɓin koda da rabe-raben su ɗin nan. Bambance mana ya suke ne su kuma.
To a taƙaice bari dai in gaya maka ma me yake sawa ka zama kana da cutar ƙoda. Abubuwan da suke janyo wato cutar ƙoda kafin na gaya maka ɓangare-ɓangare nata. Mafi akasari gaba ɗaya abin da yake na farko wanda ya addabi duniya da yake janyo cutar ƙoda shine hawan jini da ciwon suga. A bayan nan kuma akwai cuta ta mafitsara ta maza ko ta mata. Sannan akwai jeji wanda idan ya kama mutum a kowane ina ne, to wannan sinadaran jejin za su iya zuwa ƙoda ita ma su hana ta aiki. Sannan akwai ita kanta zazzaɓi wato wanda ake cewa infection na ƙoda, wanda in kayi kayi zuwa wani lokaci an ba da magani ko magani ba daidai ba, to zai zo ya iya zaman ta ya dakatar da aikin ƙoda. Sannan akwai shaye-shaye na magunguna wanda ake sha don ya kashe maka ciwon jiki. A'a, ka ce magunguna na gargajiya ne wanda baka san menene mahaɗin da aka saka su ba, to su ma duk waɗannan suna zuwa su je su lalata ƙoda. Sannan akwai shaye-shaye, kayan maye.
Da ake sha, wanda ake busawa da wanda kuma ake sha. To duk su ma waɗannan suna zuwa su lalata ƙoda, ya kasance sun janyo ƙoda ba ta aiki. To su ne daga cikin abubuwan da
To, wanne ne yake janyo zazzabinta, wanne ne yake janyo fushinta da kika ce, wanne ne kuma yake?
Yawwa, duk wannan zazzabinta shine kamar wanda na ce maka infection, wato yadda ake zazzaɓin malaria, a zazzaɓi na typhoid, to ita ma koda akwai sanda ake zuwa a samu zazzabinta. To idan aka samu wannan zazzaɓin nata, idan ba a ba da maganin da ya dace ba, ko kuma an ba da wani magani, saboda sai ka gane me nake son na ce maka, magunguna akwai wanda suke lalata koda. To saboda haka idan a yawon neman maganin nan daga wannan zazzaɓin kodar aka je ana ta shaye-shayen magunguna, to daga nan sai a iya samu a samu dakatawarta. To zazzaɓi in te fushi shi yake haddasa kumburi. Kamar yadda kake ganin jiki fuska ya kumbura, ita ma koda sai ta fara kumbura. Ita kuma ta yadda za ta yi ta kumbura ta hanyar cuta hawan jini, a'a ciwon siga, a'a ciwon mazakutan nan da na ce maka na maza, wanda kuma ake ciwo kansa jeji ta mata. To duk waɗannan idan suka tantiri za su sa ta kumbura. In ta kumbura, tun da ba aiki take ba, zuwa wani lokaci to sai ya kai ga inda za ta tsaya da aiki kuma gaba ɗaya ta lalace. Amma ina maka albishir da cewa idan kana da ƙoda kwatatta tana aiki a rayuwa, to za ka rayu.
Na'am. To menene matakan kariya?
To matakan kariya ka kamar yadda na gaya maka, kafin ma mu kare kanmu mu gane me alamarta. Saboda shi sa wannan faɗakarwa, wannan abin yanzu da ka kira ni nake yi, yana ɗaya daga cikin abin da zaka kare ta. Saboda idan ka faɗakarwa da mutane suka san me ainihin cutar ƙoda, to za su iya sanin me za su yi su kare kansu daga samun cutar ƙoda. To kaga?
To ya alamomin nata suke haka ne?
To alamomi shine tashin hankalinta kashi 60 zuwa 50 na masu ciwon ma ba su da wata alama.
To.
Kawai sai dai in ka san kana da cutar hawan jini, kana da ciwon siga, kana da wani dai cuta a jikinka, to duk shekara ko duk wata 6 ka je ka ce a ɗau fitsarinka ma kawai da sinadarin jininka. To a nan shi likitan da ya karanci abin zai gane akwai wani fitowar protein, wani sinadari da yake fitowa a fitsari, wanda ni da kai da mutumin da ba shi da cutar koda bai kamata a gan shi ba. To amma a wanda alamar ciwon koda ko za ka same ta nan da shekara 10 zuwa 15, to alamar farko shine wannan fitsarin, wannan sinadarin da yake fitsari a gan shi. To in an gane shi ana iya tarar shi da wuri, saboda akwai maganin da yake hana shi fitowa ya daidaita yanda take ba da jinin, yanda wannan shi sinadarin ba zai fito a ciki ba. To shine kaga alama ta farko kenan. In kuma wanda kashi 50 yanda suke shigowa ma kawai sai kodar gaba ɗaya guda biyun ta mutu, yanda ba za ka ce ma ka ceci guda ɗaya ba a rayu da ɗaya. Sai gaba ɗaya in sun lalace, to wannan gaskiya ka riga ka zo a makara, babu abin da za a iya yi a ceci wannan koda. To shine sai kaga jikin ɗan adam ya kumbura, fuska ta kumbura, jiki ya kumbura, kafa ta kumbura, sai kaga mutum yana tafiya yana haki, numfashi ma ya zama matsala. Saboda duk sinadarin da bata fitarwa sun bi duk wani ɓangare na jiki sun toshe, sun toshe zuciya, sun toshe ƙwaƙwalwa, sun toshe ko ina, sai kaga daga ƙarshe an shiga wani bacci wanda da wuya ake tashi ma daga cikinsa.
Ikon Allah. To amma ɓangaren abin da ya shafi matakan kariyan, me mutum ya kamata ya yi don ya kare kansa?
Yawa, mutum ya san abin da zai ci, abin da zai sha, kuma in kana da cutar da Allah ya ɗora maka ta kamar hawan jini ko da siga, sha magani kuma dinga zuwa asibiti. Kuma kaga motsa jikin nan ko da minti 30 ne a rana yana da amfani, saboda akwai mahimmancin gwaje-gwaje da aka yi aka nuna cewa wanda suke yawan motsa jikinsu suna samun sauƙin cutar ƙoda da cututtukan zuciya da cututtukan wannan na ƙwaƙwalwa wanda ake cewa rabin jiki ya tafi. Duk in ana yi ana motsa abu, amma babban abu fa a san abin da me za a ci, me za a sha. Saboda dole ka yawaita shan ruwa, musamman yanzu mun shigo wannan lokaci na zafi. To idan ka ga tun da lokacin zafi duk ko ina na jiki fata fidda ruwa take, kana magana ruwa fita yake, fitsari yana fidda ruwa. To kaga idan baka mai da wannan ruwan, shine su abubuwan sinadaran koda sai su shiga rashin ruwa, ya zama ba su da ruwan da za su taimaka musu ya aiki, koda ta aiki, sai kaga an shiga matsala. Saboda haka ina ba wa kowa shawara a wannan lokacin zafin da kowane lokaci, akalla a rana awa 24 ka sha ruwa daga lita 3 zuwa 3.5 a rana.
A kowace rana.
A kowace rana kuwa.
Na'am.
A kuma motsa jiki ko da minti 30 ne ko da sau 3 ne a sati.
To ta ɓangaren abin da ya shafi abinci da kika ce za a ci kuma ba?
Yawwa, abincin da za a ci, Kaga ka je ka dinga siyan abubuwan kan hanyar nan, ana zuba kafi zabo, ana zuba ka gishiri da yawa, kai kuma ga ka daman kana da hawan jini, to shi kan shi gishiri a mai hawan jini ba abin da ake so bane. Saboda haka in dai zaka ci kaya na lambu, zaka ci fruits, wato na'urorin itatuwa wanda ba a yi ta dafa su ba, ba abubuwan gwangwanaye ba ne, saboda wani abubuwan gwangwanaye suna da hatsari. Wasu sun ajiye su shekara da shekaru, sai kaga an ce ana bonanza su, an mai da kuɗin su yi sauƙi saboda neman arha.
Mutane su je su kwasa.
Talakawa sai su je ƙasashen Turawa su siyo su kaf, wani ya ajiye shi an wuce, ya wuce shekara 6 a ajiye. To ka san wannan tsutsar da zaka ga wata ran ka buɗe abun gwangwani zaka ga kamar kora kora a sama. To duk waɗannan bala'i bala'i ne wanda ba mu san wani iri ba ne muke cin su. So in zaka ci, ka ci abin da yake na lafiya, wanda itatuwa ne, ko kuma kai da kanka ka zauna ka girka, ka san me da me ka zuba, ka san iyakan magi da kafi zabo. Kafi zaɓen da ma akwai hatsari.
Ma'ana ba a so a ji shi cau a cikin abinci.
To ina da abin da yake can ma ai yana zama illa, musamman in shekaru sun tafi ba.
Kenan matsakaicin yanayi ya kamata a riƙa daidaita shi kansa wannan ɗanɗano a cikin abinci.
A dinga ɗanɗana wannan a ji shi rambaɗa nan ba abin alheri ba ne gaskiya. In za a ci, a ci kayan ganyayyaki. Ka gane, kayan da itace ne wanda abu ka ga fitowarsa.
To waɗanda suke gamuwa da irin wannan ibtila'i na gamuwa da wannan lalura, wace irin rayuwa suke yi ne?
Gaskiya matsakancin rayuwa ce. Saboda ko ni kaina da nake likita a wannan waje, ina roƙon Allah sauƙin kai ya haɗa ni da wannan ciwon. Saboda duk mutumin da kaji an ce ya kamu da wannan ciwon, wallahi yana cikin yanayi. Mu a cikin yanayi masu duba shi, shi a cikin yanayi, gaba ɗaya fa rayuwa ta tsaya. Saboda rayuwa ce wacce ƙodan nan da tana aiki tana tace maka sinadarin jiki matsayin awa 24 a rana, a kwana 7 kullum aiki take. Ya kasance idan fa ba ta aikin nan, duk abin da ka ci ka sha a cikin jikinka yake, bayan da za a abin da wannan, tunda duk wani abu na amfani a duniya yana da ɓangaren rashin amfaninsa. Akwai abin da datti ne. Kamar yadda dai in za ka yi girki, mace za ta yi girki a kicin, rariya me take tacewa? Mai kyau ta bi mara kyau a sama. To haka ƙoda take, duk wannan mara kyan a saman ƙoda yake, ita take aiki da su ta sayan da za ta fitar da su, ko kuma an tace ta ɗau mai kyau ta ajiye kanta, mara kyau duk ta fitar da shi a fitsari. To in fa ciwon ƙoda ya kai inda ya kai, ko fitsarin ma fa ba a yi. Za ka ga da yawa sai dai su rayu akan mashin wanda ana wanke musu ƙoda kawai awa 4. Tsananin mai kuɗi shine zai iya biyan awa 4 nan sau 3 a sati, kuma duk biya kamar 11,000 ne. To ya ilahi ka sa kanka a cikin wannan rayuwar. In kuma baka je ka wanke ta ba, to babu sinadari kawai a cikin jiki yake tare, daga nan ya shiga ƙwaƙwalwa, shi kenan. To in ma fa sun yi rayuwa, rayuwa ce ta ƙunshi a cikin wankin ƙoda ake. In dai ba da shan ƙoda ake da hali an dasa ba, shine kawai za a rayu.
A shekarar da ta gabata da kika shigo, akwai wata baiwar Allah Zulaihat da kika zo da ita.
Kwarai, Zulaihat Bello Akambi.
Tana ina ne? Ya ba ku zo tare ba wannan karan?
Ai ban ma ɗauko kowa yanzu a marasa lafiya na ba, saboda jikina yayi sanyi. Ai Zulaiha dai da muka yi wannan da abin da kai muka gama, cikin yadda Allah bata ƙara wata ɗaya a duniya ba ta mutu.
Allahu akbar.
To shi sa ma yanzu na gaba amfanin in kawo su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A idan ki din cikin ɗawainiyar neman lafiya din ta rasu, ko a bayan kun yi sallama wata labari kika ji rasu?
Ai a asibiti ma, a gabana ma Allah ya mata rasuwa, saboda daga baya Zulaiha ta rasa kuɗin yadda za ta yi ta wanke ƙoda, sannan rashin jini kullum in ta zo daman jini, tunda a cikin aikin ƙoda wanda na manta ban gaya maka ba, har da jini ɗan adam, sinadarin da yake yin jini. Saboda haka in ba ta aiki zaka ga da yawan suna zuwa da abin da ake cewa anemia, wanda ba jini a jikin mutum. To Zulaiha ta dinga zuwa daman tun lokacin ma in ka ganta a nan ma ka ga yanayin ta, ƙarfin hali kawai ta yi ta zo. Daga nan ma asibiti ta tafi na mata wankin ƙoda. To wallahi ta zo babu kuɗin, bayan da za a yi ta zauna wajen sati 2 ba a mata wankin ƙoda ba. Gashi ba jini. Ran da ta zo asibiti muka ganta, mu likitocin ma a jihun mu muka haɗa kuɗi muka biya mata kuɗin gado. To daga nan ta fita daga hayyacinta, ta samu abin da ake cewa rabin jikin ne yanzu kamar yadda na gaya maka. To daga ƙarshe har muka kai mata ICU inda ta yi zafi ake kai mara lafiya, daga nan Allah ya mata rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta aikin koka game da yanayin da ake ciki na ƙarancin shi kansa injin wankin kodan nan.
An samu ɗauki, wasu sun tallafa, an samu karuwar shi kansa wannan
To bari dai in gaya maka, daga wannan hirar da kai da ni ka ce akwai wasu mutane da muka sani da suka taimaka maka, nan ce ƙwarai da gaske. Alhaji Dr. Amin Ɗanta ta ma gini na farko na dialysis shi ya mana, kuma har yanzu yana ba da wani kuɗi da wanda muke taimakawa, wanda yana da yanda zai in aka masa da shan ƙoda ya ci gaba da shan magani. Ya shi ya sai maganinsa, amma shi a wannan kuɗin da ya bayar ana ɗauka sai a biya maka a maka da shan ƙoda. Ka ji ɗaya kenan. Wannan mashin guda huɗu da na gaya maka yau shekara 2, wanda accountant general ya sai guda biyu, Profesa Umar Garba Ɗanbatta na NCC shi ma ya sai guda ɗaya, sannan wani minista da ya na da shi ma ɗan uwanmu likita ne Dr. Nura, shi ma da ya je ya ga tsanani ya yi tsanani ya sai guda ɗaya. Kaji guda huɗu. To sai wani bawan Allah da ya sai guda biyu shi ya kawo, wanda bai ma faɗa sunan shi ba. To wallahi ɗan uwa ɗan rana, wannan mashin ɗin guda shida su muka dinga laruwa da su. To yanzu dai in take maka abun baƙin ciki, gaba ɗaya a halin da muke ciki mashin ɗin mu ƙwaya huɗu ne yake aiki.
A shidan ma biyu sun turkushe.
Huɗu sun turkushe, amma akwai ɓangaren da ake yi cewa masu cutar ƙanjamau da kuma wanda suke da wannan zazzaɓi na hepatitis. To shi wannan akwai mashin kamar ko uku ne ko huɗu da ake musu da shi, amma a yanzu wajen mutum 80 suna kan wannan mashin ɗin guda huɗu, wanda dole ka yi lissafi ka gani mashin ɗin na awa 24 yake aiki. To ya ilahi, kai kanka ɗan adam, wani kana sauka ne wani yana hawa. Wallahi azum dan mutum ya samu a masa dialysis tun sallah asuba wani a nan yake kwana yake bin layi, saboda sai wani ya sauka ko wani yake hawa. A wannan yanayin da zafi kuma ka gane mashin yana buƙatar sanyin gari da sanyin AC wanda babu shi, da sanyin jiki da sanyin AC shi kanshi mashin ɗin. To saboda haka a wannan yanayin na zafi kwata-kwata za ka ga babu wuta mai. Za ka ga kwata-kwata babu wuta. Saboda haka za ka ga gaba ɗaya mashin ɗin su kansu tsayawa suke yi. To yanzu ina taƙaita maka mashin huɗu muke da shi, wanda shi kansa shugaban asibitin ya sha zuwa ya bani wasiƙa in kai wa wannan, in kai wa wannan.
To amma tun daga shekarar ta wuce zuwa yanzu ba wanda ya taimaka kenan.
Ai wallahi bari in gaya maka gaskiya, tun daga ma na banna ba wanda ya ƙara kira na ya ce a wani hali muke ciki. Har sai na ɗauka Zulaiha na sai kar ta ɗauka ma irin na kawo ta ne kawai. Sai da ta ce likita ba wanda ya ji halin da nake ciki na wannan raɗaɗin ya taimaka miki da wani abu. To akwai wasu bayan Allah, akwai su wallahi dan uwa dan rana har na gaji, saboda su kansu na san ba masu ƙarfi ba ne. Haka in na musu waya 10,000 20,000 zancen mu ba na haka ba ne. Sannan akwai wani bawan Allah wanda zan iya cewa bayan mun yi magana da kai shi bai ma ji maganar mu ba gaskiya, wani Alhaji Usman Ahmed Tijjani. Wannan bawan Allah in yana ji na Allah ya saka mishi da alheri. Shi dai yana in na ga an shiga yanayi ne yanda ba yanda za a yi, nakan yi masa magana. In na masa magana to wallahi tallahi magunguna ne na cutar koda ba wani abu ba. In za ka sha magani daga hawan jini zuwa menene, in dai ka danganci ɓangaren koda zai bi ka har gida, mu rubuta magunguna zai dinga kai maka duk wata.
Allahu akbar, akwai masu ruhin tausayin da yake.
Yawwa, to amma shi ina ga bashi da ƙarfin da zai iya caye sai mashin.
Amma duk masu kuɗin da muke da su a garin nan har zuwa yanzu babu wanda ya waiwayi wannan ɓangare, ballantana a ce mashin kwalli ɗaya ko biyu an ƙara siya.
Na rantsi da Allah babu.
Har masu mulkin siyasa duk ba wanda ya waiwayi wannan ɓangare.
Kwanan nan ma an gaya maka wani tashin hankali da aka ji, aka ga yanayin da ake ciki, sai wani ya ba mu shawara ya ce dan Allah dan Annabi likita ku rubuta wa gwamnatin Kano. Mai girma gwamna ya kawo muku ɗauki ko mashin uku ne ko huɗu, dan Allah dan Annabi ya siyo muku. Wanda ran da ya je mutumin kuka yake da ya ga mutane da suke layi mutane 18 akan mashin huɗu, ana jira wani ya sauka wani ya hau wani ya sauka wani ya hau. Ma'aikata ba dare ba rana kwana ake ana yi wallahi.
To ku ma'aikatan ya kuke fama da wannan al'amari haka?
Na rantsi da Allah, na rantsi da Allah har akwai sanda ni tunanin na ce in haƙura da aikin wannan cutar ƙoda. Ni ma in tafi yanda kowa yake zuwa ya nemi kuɗi. Duk da yawa yanzu mutane an gudu, raɗaɗin ya yi yawa. To saboda ni kaina ina ganin ina taimaka.
Ma'ana wasu daga cikin likitocin naku su ma sun gudu sun bar garin?
Ai da yawa ba da yawa suna guduwa. Saudiya duk ake tafiya, tunda inda zaka je duk wata a baka miliyan 3 miliyan 4. A nan ba kuɗin, sannan mara lafiya kama bai samu sauƙin raɗaɗin rayuwa ba. Ya ilahi, ya ake so mutum ya yi? Kullum na ga masu cuta yanzu in taƙaita
Shi wancan rubutu da kika ce an ce ku yi a rubuta wa gwamnati don a kawo ɗauki ɓangaren, ba a yi ba ne rubutun har yanzu?
To wallahi an yi rubutu a take ma ba ai shi shugaban asibiti da ka ce rubuta wallahi saboda ya san tsanan da ake ciki, da na masa waya na ce rubuta a kaza, wallahi ba a kwana biyu zai ban wasiƙa ya ce Aisha mun rubuta.
To amma har yanzu gwamnatin bata waiwayi gurin ba.
Ha ba dan uwana dan rana. Ai da an faɗa ma zan faɗa, tunda na isa na fito, tunda na san ana saurara ta, in yi ƙarya ne in an kai zan ce ba a kai ba. Ba rubuta dai muna saurara.
To su shugabannin nan namu ya suke so talakawa su ne?
To ai dai gashi nan, ai ya wuce cuta, kuma abin mamaki sai kaga ana ta raba abubuwa. A raba mota, a raba gininnika, ya ilahi ginin nan fa sai ana da lafiya za a shiga motar nan kanta, sai ana da lafiya za a hau. Saboda da Allah ake wannan magana.
Yanzu akalla a kowace rana ana samun mutum nawa da ake yi musu wannan wankin koda?
Ai na ce maka ba, na ce maka a yanzu haka muna da mutane 100 wanda akan wannan cuta koda suke, kuma akan wannan mashin din suke rayuwa. Amma ka san ba za ka ce kullum mutum da wannan in ya zo yau zai huta, gobe wasu ƙungiyar za a rana akalla mutum 30 suna jira a musu wankin koda.
Kowace rana.
Kowace rana. Su ma kuma da yawan suka tuna ba su ma da kuɗin wasu ba. Saboda haka wani wurin da ma ya kamata ya zo wankin koda ba kuɗi ba zai ma fito ba. To sai dai ka ji bayan kwana 2 3 an maka waya an ce Allah ya masa rasuwa.
Akalla cikin aikin da kike yi ɗin nan, wancan karan kin ce majinyata masu fama da irin wannan lalura ba kya yin mafi yawanci wata 3 4 da mutum zaki ji an ce ya rasu.
To ai kai ma yanzu shaida gashi.
Zuwa wannan shekarar To zuwa wannan shekarar akwai bayani da zaki iya bayarwa na wasu daga cikin matsalolin da sun ɗauki tsawon lokaci kuma har Allah ya fara ba su lafiya?
To ai lafiya ta dama na ce maka da shi. Akwai kwanan nan wata mutuwa da na ji a cikin raina, Allah ka sani na ji mutuwan nan. Wata biwa Allah ta zo wajena da 'ya'ya 7, haihuwarta ta ƙarshe shekara 2. To wannan ƙungiyar ta Alhaji Amin ɗanta ta Allah ya taimake ta suka ce za su biya da shan koda. To fa ka san kafin fa ai da shan koda akwai aiki, saboda sai an yi wankin koda na wani lokaci sai ka zama kana da ƙarfin ɗaukan allurar bacci. Wallahi al'azim yarinyar nan sun biya, iyayenta suka wahala, an yi komai, an kai ga gwajin ƙarshe wanda daga shi sai da shan koda. Kawai aka mun waya aka ce yarinyar nan ta samu wannan ɓangaren jikin ya tabbata sai inda kanta take ba. Daga ran da ƴar uwarta ta kira ni ta ce likita yaya zami da ita, bacci kawai take ta ki tashi daga bacci. To ni dama na san an yi nisa a cutar koda an fara cewa bacci ba a tashi, na san ƙarshen magana ta zo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aiko bata tashi ba. Haka biwa Allah nan ta mutu ta bai ƴaƴa 7. Yanzu haka ina da wata a gabana wacce wata ila mai tsoron Allah wani zai ji, ita ma tana nan aiki aka mata daga aiki na mahaifa, ya Allah koda ta guda ɗaya aka cire ta. Ɗayar da take da ita da ta rage yanzu ta samu kansa ta wannan ɗayar.
Me kai kuma aka cire mata da aikin mahaifa kuma sai a cire koda?
To wannan tsadara ta faɗa mata.
Ya ta san an cire ba.
To haka dai ta faɗa. Wallahi yanzu ta zo guda ɗaya ta hannun hagu, ita kuma ta samu kansa. Ya ilahi, yarinya nan shekarar ta 29, ‘'ya'yanta 3 ita kuma. Uwarta ta faɗi ta mutu, mijinta ya sake ta yau wata 6 da ya wuce. Ta zo wajena, tun da ta zo wajena ran Litinin, Allah ka sani matan nan take kuka har ta tashi, yarinya ce ma karama. To fa irin abin da kullum muke gani kenan.
To wannan ai al'umma ma ba wai sai fa mutum mai kuɗi ba, al'umma kuma kuna da rawar takawa komai kankantar tallafi. Babu dan asusu da kuka dan ware da mutane komai kankantar tallafi za su iya zuwa asibiti ne su je su saka gudunmawa?
Wallahi ko 5,000 ce. Yau da safe ina maka albishir da cewa wasu ƙawaye na ne, abokan harkata ne, nace musu yau muna ranar ƙungiyar ciwon koda na duniya, muna son mu shiga makarantu daga nan yanzu Hassan Gwarzo zan je wajen yara ƙanana, muke son mu samu masu ciwon mu taimaka musu da magani. To wallahi akwai masu sawa, amma kamar yadda na ce maka akwai wata biwa Allah ma a CBN take aiki, Allah ka sani 50, 100,000. Akwai wata mata, ita ma matar babban mutunci, wallahi tallahi shi ma profesa dan batta wallahi yana sawa na NCC. To amma fa yau da gobe ba zan zama kamar marokiya ba, ni ma zan ji nauyi. Wata ran tambaya, wallahi wata ran gaskiya ba na iya, saboda sai in ga wani in ya ga wayata ma gaban shi zai faɗi.
Masu sauraro, in kuna da tambaya kuna iya rubuto saƙon SMS, lambar waya kinan 09024414961, 09024414961. Za ku iya yin tsokaci a shafinmu na Freedom Radio Nigeria a shafin Facebook. Bari mu ɗauki waɗannan saƙonni kafin mu ɗora. To mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Wanda a yau 10 ga watan Maris rana ce da hukumar lafiya a Majalisar Ɗinkin Duniya ta saba warewa kowace shekara matsayin ranar ciwon koda ta duniya. Muna duba ga hali da masu wannan larurar suke ciki da kuma irin ƙalubale da cutar ke zuwa da su, wadda muka gayyato bakuwarmu Dr. Aisha Nalado, ƙwararriya akan ciwon koda daga asibitin koyarwa na Aminu Kano. Likita, kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci, kin yi mana bayani na halin da masu wannan lalura da suke ciki da rashin samun ɗauki ko tallafi ko taimako, kama daga attajiranmu zuwa kan masu mulkin siyasarmu zuwa kan ma ɗaiɗaiku, sai 'yan tsirari da Allah ya bawa ruhin tausayi da damar tallafawa ɗin suke tallafawa da abin da ba a rasa ba, wanda kuma in dambu yayi yawa Bahaushe ya ce baya jin mai. To ta ɓangaren abin da ya shafi gudunmawa dai hallau, ƙananan hukumominmu aƙalla 44, idan misali za su ware naira miliyan 2 su bayar a matsayin gudunmawa, za ta iya yin tasiri wajen sayo injinan wankin kodan nan da kuma tsara tallafin rayuwar waɗanda suke fama da wannan lalura?
A ƙwarai da gaske, saboda zancen da kake shi wannan mashin ɗin fa na ƙoda, kuɗinsa in yayi sosai yayi tsada miliyan 8 ne zuwa miliyan 9. To zancen da kake kowane local government huɗu fa za su sai mashin ɗaya kenan. To ya ilahi, kaga mashin 10 ma ai ya fito daga ƙaramar hukuma kawai. Me zai hana? Ni
To amma har yanzu babu wanda suke.
Ai ni abin da yake ban mamaki ma ko dan uwa dan rano, sai ka je unguwa yanzu ka ga masallatai Allah sun kai 20. Kuma wannan masallatan fa sai ka ai kira sallah sai ka ga mutum uku a jam'i, mutum biyu, wani ma ko mutum ɗaya ba aka gani ba. To ya ilahi, ban ce ka a nemi lada ba, amma sadakatar jariyar da za ka yi ta masallaci da irin wannan yarinyar da yanzu na gaya maka ta mutu ta bai 'ya'ya bakwai. Ka ceci rayuwarta ka biya nawa miliyan 3.5 a mata da shan oda. Duk iyakar rayuwarta magani bai fi duk wata ta sha na 50,000 ko 60 ba. Wani bawan Allah ba zai je ya ba wannan matar ɗauki ba, ta tashi ta rayu da 'ya'yanta bakwai, ta kula da su. Ka san me wani 'ya'ya bakwai wani irin lada gare ka, duk abin da 'ya'yan nan bakwai suka yi na alheri kana da kamar shi. To mutane fa an riga an ruɗe kawai an shiga, ko ka ga ɗan siyasa mutum ɗaya wai ya ɗauko sharan mota guda 50 ya raba. Ya ilahi, motar nan ma ana tafiya fa faɗuwa za a yi hatsari. Wani ma daga inda baka samu zaɓen ba baka zaɓe ka ba, magana ina zaka ga mota. Amma wannan lada ne wanda idan ka je ka kwanta a kabarinka har abada, har kuma zuwa lahira ka ana rubuta maka lada. Mutane mu ji tsoron Allah, wallahi tallahi mu ji tsoron Allah.
Ta yanzu misali ga cikin masu sauraron mu, ta yiwu akwai waɗanda suka samu tausayawa, ruhin tausayi ga zuciyoyinsu, suna son su tallafa. Akwai wani asusun banki da aka ware domin waɗanda suke son su tallafa ɗin su iya sa kuɗin su ko da ba su iya samun damar zuwa asibiti ba su samu muku kuɗi ta asusun banki?
Yawwa, ka san akwai matsala. Ni dai kamar ni yanzu ba zan ba da account ina in ce a taimaka ba, ko ba gaskiya ba. To amma duk wanda ya ga raɗaɗin taimakon ya kai inda ya kai, to ya shiga waje ba wani wahala, ya shiga inda ake wankin koda a Aminu Kano, sai ya aiki yaro yana zuwa ya ce wajen dialysis, wajen wankin koda yake nema. Yana shiga in ya ce ni ne na zo saboda Allah ina son in je in biya kuɗi wajen account ɗin masu cutar koda. Akwai wanda muke biya muke ce mishi da wannan account na masu cutar koda wanda ake zagawa da shi a asibiti, a take za a baka, ka je ka biya, sai a ajiye receipt. Kuma in aka ajiye receipt ɗin nan, wanda ya zo da tsananin gaggawa ba zai iya biyan kuɗin wankin koda ba, a wannan receipt ɗin sai a ɗauka a mishi wankin koda, sai a cire a ce ga receipt. A baka kai ma receipt, saboda komai fa da shari'a yana da daɗi. Ba za mu dinga zuwa muna baka account ɗin mutanen mu ba kuma wani abu ya zo ya shigo, tunda ba kowa ne yake jin tsoron Allah ba.
To ta ɓangaren masu lalurar, wai ba a warkewa ne?
Yawwa. Gaskiya kamar yadda na gaya maka daga farko, ita cutar koda in an riga an ci gaba ɗaya koda biyu ta tsaya ba ta aiki, to maganin ta a biyu ne. Ka wanke ta sau uku a sati, ko kuma ka nemi wata koda ka dasa mata, kuma a ci gaba da shan magani har iyakar da za a gama rayuwa. Amma abin zai baka sha'awa, babu inda a wajen mu ake iya irin wannan abin. Mu a cikin asibitin mu ma Aminu Kano muna da shan koda. In ka samu ciwon hanta, ba zai cire hanta ya baka, ina wata hanta? In ƙwaƙwalwa ce, wa zai canja maka ƙwaƙwalwa? Idan zuciya ce, kan ka samu zuciya, wa zai baka zuciya ya haƙura da ita? Mu kwafa ƙodan nan guda biyu gare mu, idan muka ka ba da guda ɗaya za ka yi rayuwarka daidai, ba wani matsala a ciki. To ya jama'a, zuwa aga zamani tunda ana iya cire wa mutum wannan raɗaɗin.
Ma'ana tallafin ba sai na kuɗi ba ma, har tallafin gudunmuwar kodar
Eh, gudunmuwar koda, amma sai ya kasance dan uwanka ne mai ciwon, saboda sai an yi gwaji na wani sinadari an ga naku da nashi ya dace, sannan zaka iya bashi koda. Ka gane? Sai kamar kuna da dangantaka da mutum.
Ta jini.
Ta jini.
Ma'ana idan ba a haɗa wannan dangantaka
Ana iya yi a ƙasashen Turawa har akan matacce ana ɗauko wanda bai gama mutuwa ba, dama sai ya ce yana son ya ba da ɓangare na jikinsa. To irin a ƙasashen waje ana cewa da shi na gawa sai a ɗauka daga wacce wacce kan ta ƙarasa gawa sai a dasa wani, amma mu a nan ba mu kai nan ba, ba ma wannan gaskiya. Sai dole na wanda kake da dangantaka da shi, ko da ta nesa ce ma.
Na'am. Zai iya yi kuma za a iya yi cikin ikon Allah a samu nasara.
Ai akwai waɗanda muka wada shan ƙoda fiye da shekara 20, yanzu suna yawon su, suna harkar su a rayuwa. Har sun haihu Sun ai warkewa, amma da shi ka warke, amma fa ka ji sharaɗin guda ɗaya, zaka sha magani.
Sun ma warke.
To amma magani da yawa ba suna da hawan jini da suga kuma kullum ana shan maganin ba. To me zai hana ka samu koda ka sha magani?
To shan maganin shi ma akwai adadin ƙayyadajjen lokaci da za ka gama sha ko har abada za ka ta ci?
Ba lokaci. Sai ran da koda ta daina aiki, saboda ai ba abin da yake jiki ba ne, ba ne aka sa maka a jikinka. Saboda haka dole a baka magani wanda shi jikinka ba zai gane wannan abun bako ba ne, saboda in ya gane bako ne ai zai kai mishi hari, sai ya fitar da shi. Sai ya daina aiki. To shine azancin da ake dasawa.
Na'am. Masu saƙonni daga shafinmu na Facebook sun fara rubutawa, cikinsu akwai Abdallah S. Adam da ya ce fatan alkhairi gare ku, gaskiya wannan cuta abin a tausayawa duk wanda yake da ita ne da kuma masu ɗaukar nauyinsa, duba da akwai cin kuɗi sosai wajen maganinta. Allah ya ƙara mana lafiya, kuma ina kira ga gwamnati ta yi wa Allah ta samar da kayan aiki masu inganci da za su ba da kulawa wajen taimakawa masu wannan cuta dan Allah. Sako daga Malam daga Mariri. Cikin ji masu sauraro sun biyo bayan ki wajen kira ga mahukunta akan a tallafa. Abin mamakin shine me yasa kiran baya tasiri ne a zukatansu suna kawo ɗauki ga wannan ɓangare?
Wallahi ban sani ba ko faɗakar wacce ba mu yi da yawa wasu bayan Allah sun ji ba, amma ni na san a iyakan yi na. Ni fa na je na zauna a Afirka ta Kudu shekara ta 4. Tun da nake can dan uwa dan rana ban taɓa ganin an shiga matsala a cikin wani ya zo ya kasa biyan wankin koda ba, ko kuma ba a wani ba. Aiki fa mutum zai je ma'aikatar shi ya aiki, yana gama ya zo ya hau kan mashin ya wa kanshi wankin koda ya tafiya shi. Sai ka ga masu cutar koda a ƙasashen wasu waje wasu ma sun gwammace su ta zama suna wankin koda. Wallahi da wuya ina can na ga mutane wai a waɗannan wanda na tadda su da wajen mutum 90 suna musu wankin koda. Shekara ta 4 a garin na har na baro ban ga mutum 4 sun mutu ba. A cikin wannan mutanen mutum 3 ne suka mutu, kuma kowanne in ya mutu sai an zo an yi bayanin dalilin mutuwar shi. Ya ilahi, na dawo ƙasar mu ga abin da na karanta ga abin da na iya, amma na zo nan ne mutuwa kawai ta zama ruwan dare. Kusan kullum mai ciwon koda sai ya mutu, kusan kullum ne a mutuwa a asibiti. Akwai ran da shugabanmu na ɓangaren mu na nan inda muke ake gabatar da mutuwa mutum 9 a cikin mutum 11 duk masu cutar koda ne. Ya ce ya ilahi mai ke faruwa? Na ce to ba mashin layi da yawa in baka samu in ba wanke baka koda ba ya zaka rayu? Dole mutuwa ce.
Aliyu Mai Yadi a shafin Facebook shi ma ya ce likita shin me zai hana a kafa gidauniya da al'umma za su iya tura taimakon su domin ganin an samu sauƙin wannan lalura? Ba ku taɓa yin irin wannan tunani a asibitin ba?
Na rantsi da Allah a yanzu takaitacce mun kai wa mutane sun kai 10 wasiƙa, manya-manyan masu kuɗi da masu kamfaninnukan da ba a tunani na ji bi nake fa na ce maka wallahi sai dai kawai Allah bai sa an dace ba, tunda ba za a ce ba a dace ba, ta hanyar haka an samu mashin guda 6 ta hanyar faɗakarwar da muka yi. Amma mashin ɗin guda 6 da aka sai mana yau shekara 3, mashin ne na aiki awa 24 dole ya tsaya. Ko ɗan adam ma akwai lokacin da yake tsaya bare mashin, tunda mashin ƙwaya 6 ƙwaya 10 in ka siyo mutum 100, ya Allah a rufe ido a gidauniya a kai mashin 15 a ga aiki mana. An cire wa mutanen nan raɗaɗi, ba su da yanda za su yi. Shaida ce na ga halin da suke mutuwa. Ka ga mutum da 'ya'yan shi iyali, shi ne magidanci, shi yake ciyarwa, ya kamu da cutar koda, ka ga irin kunci. Wata mara lafiya ko sati biyu ban ba babbar ya ce matan nan da na kalle ta na ce ku yi haƙuri sai na yi wankin koda, irin rusa kukan da suka ita da 'yarta. Wallahi matan nan bata ƙara sati biyu ba ta mutu. Ta ce likitan bai a hankali ba, fargaban ma ta ciwon koda za ta kashe ni kan lokaci na ya aiko ta mutu. Saboda ta ce ina zan shiga abincin da za a ci sai na nema, a ce sai na wanke koda 40,000 a sati. Ta ce kawai likita ki kalle ni ki ce kawai ni matacciya ce. Kuma wallahi ta faɗa da bakin mala'iku, wankin koda ma ɗaya muka mata ba mu iya na biyun ba ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdulaziz Isa Baba Bala Gadanya a shafin Facebook Ya ce tambaya ta ita ce a nan, waɗanne alamomi ne ake gane mutum yana ɗauke da cutar ƙoda, kuma waɗanne matakai ya kamata mutum ya ɗauka don kare kansa daga kamuwa daga cutar? Za mu iya cewa wataƙila kin yi wannan bayani, sai dai a taƙaice ki ƙara ɗan faɗaɗawa ga waɗanda ba su ji lokacin da kika bayanin ba.
Bayani shine idan da ƙuruciya a tare da kai, to babu damuwa, a guji kayan maye, a guji shaye-shaye, a guji shiyan ƙwaya. Saboda ita wannan tana zuwa ita ma ta lalata koda. In kuma ka manyanta, kana da shekaru, hawan jini, suga, kana da wasu cututtuka a jikinka, to ya kamata duk shekara a je asibiti a auna jininka, a auna fitsarinka, don ta nan hanyar kawai ake gane cutar koda, da jini da fitsari.
Su ne matakan kariyar.
Matakan kariya shine a kiyaye abin da zai sa cutar tukuna, a sha ruwa da yawa. Yanzu na faɗa lokacin zafi ne, kar ka sha ruwa ƙasa da lita 3 zuwa 4 a rana, sai dai sama da lita 3, saboda jikinka ko ina ruwa ne yake fita. In ba ka mai da wannan ruwan, shi ma matsala ne, sai kuma a samu dutse a cikin koda, daga nan an shiga matsala nan ma.
To wai ita matsalar koda ɗin irin nesa da ƙofa ba a fara gane ta har sai ta ɓace sannan ake fara ganin alamomi?
Shine ya danganta, ka san mutanen ba a san a bincike. Wataƙila wata ran da safe ka tashi ga fuska kana kumbura, sai ka ɗauka ba komai, kuma wani alama ta farko kenan ita ce kumburin fuska da safe, da yamma an ka shiga kai harkar ka sai ka ga ba kumburi. To kaga wannan ai ba daidai ba ne. Sai wasu su ce a'a, al'ada zan yi in mace ce ko waye, to ba haka ba ne. Mafi yawan masu ciwon koda na idan muka koma baya muka musu tambaya, suna cewa likita akwai sanda muka ga kumfa kamar an kaɗa omo a fitsarinmu. To wannan shine farkon alama kenan shi cutar ta shiga. Ko kuma ka ji an ce da kan ana gaya min likita fuska ta ta kumbura, daga baya ta saɓe, to matsala ce ita ba. Da wannan kumfar da kuke gani a fitsari ba na lafiya ba ne, kamar an kaɗa omo. To duk alamata ne.
A zo asibiti a zo asibiti a bincike.
A zo asibiti a ɗau wannan fitsarin da kuma jini a gwada, shine kawai.
Hafizu Aminu Daiba daga Facebook ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ina sauraron wannan tattaunawar ina zubar da hawaye. Dan zatin Allah gwamnati a kawo ɗauki wa masu ciwon koda, masu hannu da shuni a tallafa wa marasa lafiya. Al'ummar gari a taimaka da komai kankantar abin da ke hannu. Bari mu ji sakonnin SMS, watakila akwai wasu tambayoyin da zaki iya yin ƙarin haske a kansu. Nura, mai sakonnin suke cewa?
To dan uwa, akwai wani sako da ya ce yawan riƙe fitsari da mutane suke, sai mutum ya riƙe fitsari, shi ma yana jawo cutar kodan ne? Babu suna.
Eh, ya kyauta da ya fito da wannan tambayar. Tabbas ko bai dawo bai janyo cutar koda ba, zai janyo wannan zazzaɓin koda da na faɗa. Duk mutumin da ya ji fitsari a jikin shi kai ya riƙe fitsari, saboda idan ka riƙe kana ba wa ƙwayoyin cuta dama su je su shiga wannan mafitsarar su kawo matsala. Da ka ji fitsari ka je ka yi shi ko a ina ne. Kuma kana shan ruwa kana jin fitsari kana zuwa kana ruwan kamar kana da wanke kodan, yana da kyau. Mu ba abin da muke so sai a dinga yawan shan ruwa. Kuma fitsari ka a riƙe shi ko na misƙalar zaratin ka kyauta. Kuma idan mace ce ke ma daga kin ji an yi wani abu da kai da mai gidanka, maza ka tafi bai ɗaki ka ƙoƙari ka kalato fitsari ka kuma goge wannan in kayi ka sa tishu ka goge, saboda duk wani abu da zai sa ƙwayar cuta ta sama, to wallahi tana janyo zazzaɓin ƙoda, kuma daga nan ƙoda za ta iya lalacewa.
To sako daga Nura.
To wannan ya ce da Allah ki ƙara tuna faɗar wayan da za a je ba da tallafin nan, bai ji sosai inda kika ce ba.
To, ca ne idan kana da buƙatar ba mu tallafi kana iya shiga asibitin Malam Aminu Kano ka nemi wajen wankin ƙoda. Idan ka shiga wajen akwai shugaba a wajen, ka ce ka zo fi sabilillahi kana son ka biya kuɗi cikin account na masu cutar ƙoda, ana ce mishi dialysis revolving fund. To idan ka sa kuɗi a wajen ka wannan kana iya ma nema na ka ce a nema maka Dr. Aisha na Lado. To ina iya baka account ko in haka da wani wanda zai je a baka account ɗin.
To tunda da wannan account din watakila an faɗi lambar shi wannan asusun, kin ga ai da al'umma an rage musu aiki ko?
Ai matsalar tunda kaga ban zo da wannan sanin ba, tunda account ɗin asibitin Aminu Kano yana da yawa. In na je na ba da wanda ba na masu yawa na masu ciwon koda, kuma ba zai yi ba tunda ni ba ma'aikaciyar wajen ba ce ta wajen kuɗin, ba zai yi in ce na haddace shi a kaina ba.
Na ɓangaren masu lalurar ciwon kodar. Muhammad Garba Kyalle a shafin Facebook ya ce wai yawan shan lemuka masu gas shi ma yana janyo ciwon koda?
Ai yawan shan lemu tunda sigan da yake cikin lemu Allah ya yi yawa da shi. Saboda haka ka ko ni dai a nawa shan lemu ba zai sa maka cutar koda ba, amma gas zai tada maka ulsa.
Na'am.
Kuma me yasa wai ba za a sha lemu kawai a je a siyo lemu a yi juice din shi ba, ko kuma a siya kankana a niƙa ta, ko mangwaron a niƙa shi a sha? Dole sai kun dinga siyan kayan gwangwanin nan da ku san shekara nawa suke ajiye ba, ko da me wani siga ci aka yi fa a Coca Cola nan sai a zuba siga 10. To duk wani abu wanda Allah ya yi shi ya fi ni'ima fa, wanda zai zo daga Allah daga cikin itace, wallahi ya fi ni'ima.
Allah ya sa mutane a faɗa. Sako na gaba an dula.
To wannan haka ya ce yana yawan jin ciwo a gefensa na hagu daga can ƙasa, wai alamu ne shi ma?
To ya ce daga can ƙasa, ita dai koda a tsakiya take, daga baya take amma a tsakiya, tsakiya hagu da tsakiyar dama, akwai ɗaya a dama akwai ɗaya a hagu, amma ka ce daga can ƙasa, saboda haka can ƙasa ba ƙoda ba ce, ita a daidai mararraba tsakiya take. A cikin tsakiya amma daga baya take ajiye, a baya take, ko kuma gefe ƙuibi ake cewa ko?
Amma kuma zai iya zuwa asibiti don a bincika ko?
No. Da hagu da dama a nan take ƙoda.
Kwiɓi. To kuma daɗin daɗawa ya kamata ya zo asibiti don a bincika ta tabbatar da me.
A ya kamata ya fara masu kanin tukunna.
To sako na gaba Nura.
To wannan ya ce na je lokacin da na ji irin wannan zafin da ake cewa ana ji a bayan kwiɓi. Na je na ga likita kuma aka yi mun gwajin fitsari, sannan aka yi scanning gurin. Ya ce gaba ɗaya babu matsala, daga baya kuma na daina ji. To wannan me hakan yake nuna, in ji Ero Tudun Bojuwa?
Yawwa, zai iya jin saboda a ɓangaren da na faɗa na zazzaɓin ƙodan nan akwai ɓangare na kamar yadda in ka ƙone ka san kana barin tabo a wajen. To kamar in ka samu zazzaɓin ƙoda yana iya ɗan ban maka tabo a ƙodar. To lokaci lokaci sai ka ji ya tashi da wannan zafin. Saboda kamar yadda ƙuna ce wata ran in ka ji ka daɗe ai tana iya yin ƙaiƙayi ko ka ji tana ɗan zafi. To shi wannan ba matsala ba ce tunda ya riga ya warke ya ba abu, amma ina ba shi shawarar da ya fara jin irin wannan zafin ya ɗauko ruwa kamar lita 1 ya sha, zai ga ya daina ji.
Na'am. Shan ruwan zai iya zame masa mafita.
Zai zama mafita saboda ai daman shi ba wai ciwon ƙoda ba ne, ya riga ya ɗan samu ya bar kamar gyambo ne haka da ta warke ta zazzaɓin sai ta ɗan babbar gyambo.
Ɗan tabo ne.
To lokaci lokaci ka san ko ƙuna ce ta warke ai kana ji tana ɗan raɗaɗi ta tashi.
Tana ɗan
To irin wannan a sha ruwa.
To nan gaba yawan shan ruwan zai sa ya zo ya daina ji gaba ɗaya?
Zai ai in yana sha ma, in ya dage a take ma ya sha ruwa kamar lita 1.5 ba zai kuma jin ciwon ba cikin yadda Allah.
Na'am. Na'am. To sako na gaban Nura.
To yawanci dan wani ba tambaya ba ne ba, nuna dai alhini ne da kuma kira ga mahukunta da masu kuɗi da su shigo wannan harkar domin taimaka al'umma, musamman wanda suke ji a rediyo suna ba da kyaututtukan motoci da babura da gina makarantun islamiyya. Ke cewa to ga babban hanya da za a taimakon addini sosai, wadda kuma in ma faɗa sunanka kake so a yi, ai gashi ana faɗa. Ya kamata jama'a musamman 'yan siyasa su dage.
Haka.
To yawanci dai saƙonnin kenan.
To Allah ya sa kiran da ake yi ya isa kunnuwan waɗanda za su samu zuciyar taimakawa ɗin. Ban sani ba likita, kafin mai sallama akwai muhimmin sako da yake da shi na ƙarshe.
To muhimmin saƙo shine Allah ya azurta mu da lafiya, Allah ya ba mu masu zuciya, masu kuɗin mu su zama masu zuciya, masu tsoron Allah.
Amin.
Saboda abu ne wanda yake iya yiwuwa. In dai an ga za a iya a taimaka wa mutanen nan masu cutar ƙoda suna cikin wahalar rayuwa. Kuma mu ma ba mu san ƙarshen mu ba. Allah mu kuma daban mu da shi ka ba mu ikon abin da za mu iya yi mu taimaka musu.
Amin.
Wannan rabe-raben mashinan gashi nan dai ana ta magana da motoci, ya jama'a mu ji tsoron Allah. Mu yi wa kanmu gini wanda a bayan duniyar nan za mu je mu tsince shi.
To amin. Allah ya sa su.
Tun da kaga a cikin mutanen da suka bani taimako, wani da ya siya mana mashin guda biyu ya ce, "Dokta, zan taimake ku saboda ta ban san ko wata ran ni ne zan ci riban wannan mashin ɗin kafin mutu ba." Kuma ka san Allah haka aka yi ‘yar uwar shi akan mashin ɗin mu ta mutu.
Allah.
To ka gani?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Saboda haka kuna takama kuna da kuɗi za ku fita waje. Wallahi akwai yanayin da in ka shiga wajen ma ba za ka fita ba, a nan ɗin dai wajen mu za ka dawo. Saboda sai mun mai da kai kayi ƙarfin da za ka ma iya takawa ka hau jirgin bare ka tafi ƙasar waje. To kawo ku ai a zo a taimaka a nan mu haɗu mu gyara inda muke da shi, tunda karatun nan mun yi shi na wajen ba abin da za su gaya mana sai kayan aiki. To me zai hana mu zo mu sa kayan aiki a ƙasar mu, a gidanmu, mu taimaki ƴan uwanmu? Ko mu ba mu ci riba abin ba, wani namu zai ci riba abin.
To Allah ya sa wannan kiran ya yi amfani.
Wallahi ƴar uwan mutumin nan akan mashin ɗin mu ta mutu. To ka gani?
To Allah ya sa kiran ya yi amfani, Allah kuma ya ba mu zuciyar tallafawa komai kankantarsa.
Amin ya rabbil alamin. Amin. Amin.
Masu sauraro, Yadda shirin Barka da Hantsin ya kasance kenan, kwanan watan 10 ga watan Maris yau kenan, rana ce da Hukumar Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta saba warewa duk shekara domin wayar da kan al'umma game da lalurar ciwon ƙoda. Dakta Aisha na Lado, ƙwararriya kan ciwon ƙoda daga asibitin koyarwa na Aminu Kano, ita ce ta kasance bakuwar tamu. Mun gode, Allah ya bayar da ke gida lafiya.
To, na gode ɗan uwa.
Adamu Ismail Garki shine jagoran shirin. A madadin yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo da Nura Bello da kuma injiniyoyinmu da suka kula da na'ura. Ibrahim Isaac dan uwar nuna ke mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mita 99.5.